Abin da yake zai iya jira ne, zai ɗauki jira, zai ɗauki lokaci, wannan shekara ɗayan da aka yi bayani. Ya ce to annaha fi rakbatihi, a wannan abin da ya tsintan ya cinye yana kan shi, ko ya biya ko a sayar da shi a biya. Ma'ana dai yadda za a yi dai sai yana kan shi wannan abin. Imma an yu'tiya sayyiduhu thamana mastahlaka gulamu, ko dai mai gidansa ya biya a kuɗin abin da wannan yaron nasa ya ɓatar, a wato wannan bawan nasa. Wa imma an yusallima ilaihim gulaman, ko kuma ya ba su bawan nashi su je su san yadda za su yi da shi. Wa in amsaka hatta yati al-ajalu alladhi ujjila fi al-luqata thumma istahlaka kana dainan alayhi. Amma idan ya zama ya riƙe, ya bi abin da shari'a ta tanada na yin shekara ɗaya ana cigiya, ya yi wannan shekara ɗayan yana cigiya, sannan daga baya bayan shekara ɗaya tabbata bayan shekara ɗaya ne ya yi tasarrufi cikin abin kamar da yadda shari'a ta tanada. To kana dainan alaihi yutba'u bihi, to ya zama bashi a kansa, zai zama ana bin shi bashi, idan ya samu zai biya abin da ya batar ɗin. Walam takun fi rakbatihi, ba za a ce a wannan shikenan za a wato ɗauke shi a sai da shi a biya wannan bashin ba. Walam yakun ala sayyidihi fiha shay'un, kuma mai gidansa ba zai biya ba, shi dai bawan shi ne in ya samu tunda shi ya ci, kuma ya ci ne bayan istihlal ɗin wannan ajal ɗin, to shi kenan sai ya bi jira, idan ya samu sai ya biya abin da aka ya cinye. Wannan shine fatawan malaman Malikiya. Malaman Shafi'iya sun ɗan saba, su a wajensu yana nan a matsayin bashi, ba za a ɗauki bawa a saida a biya wannan bashin ba, yana nan a matsayin bashi, a sawa'un istahlakahu qabla al-ajali aw ba'dahu, wato sawa'un ya kashe ne kafin ajal ɗin ko bayan ajal ɗin, yana nan a matsayin bashi. Wannan kuma yana nuna mana wato da yawa za ka ga mutane suna kallon bawa, wato da yake dai mun sani akwai fihi, kamar yadda malamai suke cewa shabahul amrai ne ko, yana da wato shabah guda biyu, da dukiya da ɗan adamtaka. Domin bawa dukiya ne ko da ɗan adamtaka, to ya kamata a cikin masail ya danganta a matsaloli daban-daban, za a ga a wani ana rajjaha kallon shi a matsayin dukiya, a wani ana rajjaha kallon shi a matsayinsa na ɗan adam. To amma dai muhimmi shine mu ga yadda addinin Musulunci ya kiyaye masa haƙƙi shi ma. Mun karanta a baya yadda addinin Musulunci har dabbobi yake kiyaye wa haƙƙi, yake tsanantawa cikin sharaɗi da irin mutanen da za su ba da shaida idan mutum ya kashe dabba a cikin haram ko. To haka kuma shi ma bawa addini yake kiyaye masa. Kaga shi ne ya barna, shi ne ya istihlaki, amma kuma nauyin ya koma kan mai gidansa ko. Idan mai gidan ya biya, har yanzu dai shi ne ya biya. Idan mai gidan an ɗauki bawan an je an sai da shi an biya, har yanzu mai gidan ne ya yi asara. Saboda haka ya zama mai gidan shi ne yake da abin yake bibiyansa. Duka dai wannan cikin falla, amma dai ba za mu tsaranta bayani cikin maganan bawa ba tunda babu bawan yanzu. Ko in ce bayin sun yi karanci, ba za mu ce babu ba, a sanin mu dai babu. Wannan maganan na yi ta da tsawo, ban san in buɗe ta kuma yanzu. A babul qada fi dawal, kamar yadda muka ce wasu malamai suna bambanta al-luqata da ad-dala. Al-luqata suna ɗaukan shi a cikin uruz haka, abubuwan da suke ga sunan dai ba masu rai ba, abin da za a ɗauka a tsinta wanda in an bar shi a wajen ba zai iya motsawa ya canza waje shi da kanshi ba. Ad-dala kuma shine abin da yake ɓacewa yayi, so yana yawo shi da kansa, so zai ya je ya gamu da mai gidansa, shine kaman ɓataccen dabba ko da aka yi magana a baya. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار Anna Thabit ibn ad-Dhahhak al-Ansari akhbarahu annahu wajada ba'iran bil harrati fa'aqalahu thumma dhakarahu li Umar ibn al-Khattab فأمره عمر أن يعرفه ثلاث مرات، فقال له ثابت: إنه شغلني، قد شغلني عن ضيعته. فقال له عمر: أرسله حيث وجدته. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Thabit ibn Dhahhak al-Ansari, ya ba shi Sulaiman ibn Yasar labari cewa ya sami wani ba'ir, wani raƙumi a cikin Harra. Harra bayan garin Madina ne, sanannen waje ne. Fa'aqalahu, sai ya ɗaure shi, sai kuma ya gaya wa Sayyidina Umar lokacin khilafancin Sayyidina Umar kenan. Sai Sayyidina Umar ya mashi umarni ya yi ta'arifinsa sau uku, watan ya yi cigiya sau uku. Sai Thabit ya ce, ai wallahi ni dai wannan cigiyar nashi ina ta cigiya har cigiyan yana neman ya shagaltar da ni daga kula da nawa gonar, wato kula da lambuna, yana neman ya shagaltar da ni daga abin da ke gabana. Sai Sayyidina Umar ya ce, arsilhu haythu wajadtahu, tunda haka ne to ka sake shi, ka je inda ka ɗauke shi ka sake shi, ka bar shi a wajen. Da dama mun yi maganan dalatul ibili, wato a raƙumi idan ta ɓace. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da barinta, ko malaka wa malaha ma'aha siqa'uha wa hidha'uha taridul ma'a wa tar'al kala'a hatta yajidaha rabbuha. Saboda haka bai kamata ma dama asali ka ɗauka ba. Lalacewan zamani ne, kamar yadda muka yi magana zamanin Sayyidina Uthman ya yi umarni da kamawa ɗin da ɗaurewa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana, wato ko da yake ka san kamar yadda na faɗi, wato matsala ce take da alaƙa da amana na zamani da amana na waje, wato kasancewar mutane amintattu masu gaskiya masu amana. Saboda haka a lokacin su ba a, wato amanan tana da ƙarfi, ba a zaton yiwuwan mutum ya kama raƙumi. Kamar yadda muka ce zamani ya lalace yanzu har mai raƙumin ma kama shi ake yi ba raƙumin ba. To saboda kaga zamani ya lalace ƙwarai da gaske. A gidan mutane ma ana zuwa dabbobi har a cikin gari, wanda suke kiwon shanu a cikin gari da yawa na sani sun haƙura sun daina. Ana ji ana gani za a shigo cikin gari a shiga gidan a fasa a kora shanun, ba wanda zai iya yin wani abu. Tun ana haka aka zo aka fara kora mutane. Amma duka wannan dai wato mutanen ne suke bari, sun yi nisa da sunna ne, sun yi nisa da sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana karara ko a mutumin da ya zo zai maka itidai akan dukiyanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karka bashi. Ai dalilin wannan ne, saboda kada abin ya zama al'ada, kowa ya ji cewa kawai da ya so da yanda ya so zai iya kawai itida'i ya karɓi abin da yake so. Ya ce kuma an san cewa zai iya shahadantar da kai, ba wai jin maka rauni kawai ba, kisa ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai haƙuri, kai shahidi ne. Kaddara ka je kare dukiyanka ya shahadantar da kai, ya ce kai shahidi ne, kana aljanna. To me yafi wannan albishir ma? Da ɗan adam zai zama ya shirya wa wannan da gaske, to kaga da kuma da yawa wannan dai magana an daɗe ana yi, kuma da yawa ma garuruwa ai sun ɗauki wannan matakin, kuma sun ga amfanin ɗaukan matakin da suka yi, ko sun ɗauki matakin kawai su fito a su kare kansu sai abin da Allah ya yi kawai. Amma dai ba za su bari a yi masu a ci gaba da mutum masu me ake cewa a irin wannan wulakancin ba. Kuma kaga abin yanda ya amfani. So ala kulli halin dai amana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin Sayyidina Umar shi ya haifar da aka yi umarni da wannan sakin. Ya danganta, wato idan malamai sun yi kiyasin wasu dabbobi, kaga kamar muna maganar shanu, hadisi bai ambaci sanuwa ba ko, amma da yawa daga malamai sun yi ilhaƙin sa da raƙumi, wasu kuma sun yi ilhaƙin ta da shat. Amma dai mafi yawa sun yi ilhaƙi da raƙumi saboda ita ma tana ɗaukar lokaci tana kiwo har ta sami tana kiwo da kanta ita ma, sannan tana da ƙahon da za ta ita ma yi faɗa ta kare kanta, musamman wasu nau'o'in shanu suna iya kare kansu Su ma idan za a cutar da su ko makamanta wannan, to kuma dama ma'aunin kenan. To tunda haka ne, tana da yadda za ta yi ta kare kanta, don lokacin abin da ake tsoro kawai su ne namun jeji. To duk dabban da take da ɗan yadda za ta yi ta kare kanta daga itida'in namun jeji, to shikenan sai ta zama za a ƙyale ta, ta kiwonta, ta kuma kare kanta. Sayyidina Umar ya ce mashi ka sake shi a inda ka same shi. Kamar yadda muka ce, zamanin Sayyidina Uthman ne a ka'idar ta canza, sai ya zama za a kama a ɗaure ko a sayar. Saboda haka ɗaure za a yi ta ciyar da abin, kila har ya ci abincin da ya wuce ma darajar kiman shi, ko kila misali, ko kuma ya zama a sami saɓani. Shi yasa malamai suka ce in zaka ciyar, kamar malaman Ahnaf da basu yarda da kamawa a ɗaure a haka nan ba, saboda haka suka ce to sai dai in zaka ciyar, ka ciyar da umarnin alƙali. Ya zama alƙali ne zaka je ka samu, sai ya ce maka to na yarda ka riƙa ciyar da wannan raƙumin abincin kaza a rana, saboda idan mai shi ya zo ya zama alƙali ne zai shari'a tsakaninku. Amma in ba haka ba, in ka ɗauka kana ciyarwa, to kawai ka san cewa ka yi sadaka ne. In ya zo ka ce ka ciyar da kaza bai yadda ba, baka da haƙƙin ka ce dole sai ya biya ka abin da ka ciyar, don dama ba wanda ya ce dole ka kama. Ina fatan mun fahimta. Saɓanin baitul mali, in baitul mali ne ta ciyar, dama baitul malin musulmi ne. Wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab anna Umar ibn al-Khattab qala wa huwa musnidun dhahrahu ila al-Ka'ba man akhadha dallatan fa huwa dal. Wato wannan hadisin daga Sa'id ibn Musayyab yace Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce yana jingina bayansa zuwa ga Ka'aba, duk mutumin da ya ɗauki dalla, wato ɓatacciyar dabba, ya ɗauke ta ya riƙe ta ko da niyan wato da ya ɗauke ta, to shi ma ɓatacce ne. To amma wannan zai ɗaukan fassara biyu, zai ɗaukan a kaga ya ce musnidun zahara ila Ka'aba, saboda haka zai iya ɗaukan yana nufin a haram ne ko? To ko mun sani cewa a haram dama ba a ɗaukan tsintuwa. To balle kuma ba Allah wanda dama ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a barta. Ko idan kuma karamar dabba ne ba a farauta, balle ka ce ai ka kama ta ne a hiya laka auli sahibika auli dhibi. Saboda haka kaga dai ba a farauta a cikin haram, kuma ba a ɗaukan dabba, ba a ɗaukan tsintuwa. Saboda haka zai yiwu fa huwa dal abin da yake nufi da wannan ne. Ko a'a, fa huwa dal saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana, ya ce malaka wa malaha. Saboda haka sai ya ce to fa huwa dal, wato ya ɓacewa abin da yake shine daidai, ya ɓacewa abin da yake shine wato asali a cikin wannan matsalan na cewa a bar dala har mai ita ya zo ya same ta. Wannan idan an ɗauka kamar dalatul ba'ir kenan. Wa haddathani an Malik annahu sami'a ibn Shihab yaqul kanat dawalul ibli fi zamani Umar ibn al-Khattab ibilan mu'abbalatan tanataju la yamassuha ahadun hatta idha kana zamanu Uthman ibn Affan amara bi ta'rifiha thumma tuba' fa idha jaa sahibuha u'tiya thamanaha. Wato wannan hadisin ga nan, Ibn Shihab az-Zuhri yace dawalul ibl a zamanin Sayyidina Umar. Kaga shi ma wannan hadisin a munqati' ne kenan ko mursal ne, watan zuwa ga zamanin Sayyidina Uthman zuwa Sayyidina Umar. Dawalul ibl a zamanin Sayyidina Umar sun kasance iblan mu'abbala. Wato aka ce al'iblul mu'abbala su ne raƙuma waɗanda mai su ya tanaje su kawai domin su ta irin dai yadda Fulani yanzu suke su aje shanu ba su saidawa, duk yanda za a yi da su ba za su sayar ba, sai dai su ta hayayyafa, su ta hayayyafa. To shine al'iblul mu'abbala. Su ma haka zaka ga sai dai a aje raƙuma ba a sayarwa, sai dai a amfana da abin da suka fitar, misali nono ko sauran dai abin da yake fita daga jikinsu, amma dai su shanun ba za a sayar ba. To.
To haka su ma raƙuman ba za a siyar da su, saboda haka ba za ka ga raƙumi a kasuwa ana saidawa ba. Kawai duk raƙumin da ka gan shi da me shi, kuma sun ya saba da me shi, in ya ga me shi ya san shi, ya san gidansu, ya san ƴan uwansa da sauransu. Saboda haka ba abu ne, ba sil'a ce wanda ake ɗauka a saida ba. Ina fatan mun fahimta. Ba a kai ta kasuwa a siyar domin neman namanta, sai dai idan dan mutum na da buƙata, shikenan sai ya soke raƙumi ga baƙi ko kuma ga munasaba. Amma dai suna nan ana aje su ne kawai domin sai ta hayayyafa, kamar yadda Fulani suke yin ma shanunsu yanzu, suna aje su don hayayyafa. Amma ko da na ga wani bidiyo yana yawo mai ban sha'awa na wani Bafilatani mai kishi da yake koya wa Fulani yadda za su, yana ta samar masu, Allah ya yawaita mana irinsa a cikin fuskokin rayuwa daban-daban. Yana ƙoƙarin samar da wato tsarin, irin tsarin da muka taɓa magana na Bangladesh ɗin nan, wanda suke zuwa suna karɓar nono, suna tarawa madara, ana biyan mutane da sauransu. To shi ma yanzu yana ta yi, saboda wanda yake cewa, ya ce to kaga mu misali shanunmu ba su fitar da nono da yawa, amma komin ƙarancin nonon da suke fitarwa, idan kana da shanu masu nono guda 20, za ka sami misali ƙila lita 100 da wannan shanu masu nono ɗin guda 20. Ai kai ba ƙaramin mai arziki ba ne, sai dai in baka sani ba ko. To amma sai ga mutum yana da wannan, amma ga lalurar ₦5,000 a gida yana fama da ta 1,000 ma ya rasa yadda zai yi da ita, saboda bai san yadda zai mai da wannan kayan nasa ya zama arziki ba, bai san yadda zai amfani da wannan abin ya zama wani abu mai amfani gare shi da iyalinsa da sauransu. Na taɓa bada misalin wani wanda yake ɗauka shi kuma yana kai yara makaranta ko. So hanyoyi da yawa da abubuwa da yawa suna nan da idan an kyautata amfani da su za su zama mutane arziki. To haka su ma waɗannan raƙuma. To amma su ka san magabata ne, gwargwadon canzawan zamani, gwargwadon nisan zamani, gwargwadon rashin buƙatuwa zuwa ga kuɗi ko. Rayuwansu mai sauƙi ce, ba school fees, ba kuɗin asibiti, ba biyan kuɗin mota ko jirgi kai tafiya. Duk in za ka yi tafiya kawai za ka hau raƙuminka ka kama hanya, ko ka taka da ƙafanka ka tafi duk inda za ka. Ko ɗan adam baya buƙatuwa zuwa ga kuɗi, shi yasa sai ya zama waɗannan dukiyar nasa bai damu da ya fitar su zama wani kuɗi. Ina fatan mun fahimta. Ko zamaninmu kuma yanzu, kamar yadda muke ta faɗi, abin da yake wahalar da mu kenan yanzu. Mu ka san muna da wahalan canzawa, musamman al'umman musulmin arewacin Najeriya ɗin nan. Muna da wahalan gane zamani ya canza, ko kamar yadda Bahaushe yake cewa kiɗa ya canza. Ba mu gane wannan da sauri, sai a makare. Iyayenmu suna da wani tsarin rayuwa, sai mu dage akan wannan tsarin rayuwa. Ina yawan faɗin misalin hayayyafan nan. Ka gani, iyayenmu hayayyafa, mutum ɗaya ya haifi 'ya'ya 30, 40, arziki ne, ba wani illa ciki, domin in ɗaki za a ƙara buɗewa kawai fili ne ga nan na Allah. Kawai sai dai a koma a haɗa yara matasa, in damina ta wuce a kwaɓa ƙasa a gina ɗaki. Ƙila in ma ba kuɗin azara, za a ciro itace daga daji a yi rufin. Ko ba haka ba? Rayuwa ce mai sauƙi. In an ma mutum haihuwa, ga akuya nan a cikin, kawai ɗaukowa za a yi garke a yanka a yi suna. Yanzu rayuwa ta zo kana da ɗaki ɗaya ciki da falo a cikin gidanku, ƙila ka kashe uwar ɗakan ka mai da su ɗaki biyu, kana ta hayayyafa, yara ba inda za su kwana, ba yanda za su rayu. Ni ɗin nan ina gaya maka misali, in na ce ni misali, kaga ai shekaruna ba wani yawa ne da su ba, amma an yi lokacin da abin mamaki ne da ya isa a wallafa littafi in ana ba mu labarin a Legas uba da ɗa, uba da uwa da ‘ya'yansu samari da ‘yan mata suna kwana ɗaki ɗaya saboda ƙarancin wajen rayuwa. Muna mamakin ya rayuwa za ta kasance haka. Muna ganin shi wato nisan ya wuce duk yadda kake sawwarawa. A ce uba da uwa da ‘yan mata ‘ya'ya suna ɗaki ɗaya. Har shekara kamar 20 da ya wuce ana bamu labari a Sudan, mutum yana aje iyalinsa da suna shi da iyalinsa suna uwar ɗaka, ‘ya'yan kuma suna falo, sai dai a ɗan sa labile tsakaninsu. Mi ta mamaki, ‘ya'ya ‘yan mata da sauransu, mi ta mamaki. Yanzu Ya zama rayuwarmu, al'ummarmu. To duka wannan abubuwa ne da ya kamata a ce ka yi musu lissafi. Magabatanmu ba su kai 'ya'yansu makaranta su biya kuɗin makaranta, ba su da wannan. In ka ga mutum ya kawo wani abu, kila sai sadaka in ɗan shi ya sauka. Shi ma sadakan in yayi saukan, ƴan uwa za su haɗa, wannan ya kawo kwanan masara, wannan ya kawo kwanan shinkafa, wannan ta kawo kaza, wannan ta kawo zabo, haka za a haɗa. In wani ma ya ƙara saukan, haka za a haɗa. Ba su buƙatan kuɗi yanda kai kake buƙata yanzu. Haka rayuwarsu take. To dole mu gane wannan, ko mu ma mu gina rayuwarmu gwargwadon yanda ta canza yanzu. Komai komai, har mutumin ƙauye, har noman ma yanzu ba zai yi ba sai da kuɗi. Har noman da dama shi suke yi, su tara taki lokacin da ba lokacin noma ba, su aje a kai gona a baje irin abin nan ƙazantan dabbobi da sauransu da makamantan wannan, a gyara gona. Yanzu duk wannan ba yiwuwa, sai ka sai chemicals dole. Har irin ma yanzu wanda ake ajewa shekaran baya yi, sai ka saya na kamfani. Ko ba haka bane? Taki sai ka saya. Har noman ma talakan yanzu yana buƙatan kuɗi don ya iya noma, wanda da duk baya buƙatan wannan. Shi yasa kayan gonan ke da arha, saboda baya lissafin wahalansa cikin abin da ya producing. Ban san ko an fahimta ba. Zai je ne shi da 'ya'yansa gona, su tsuguna tun safe har yamma. Takin nan daga gida suka ɗauka, suka je suka kai gonan, suka gyara gonan, suka yi duk abin da suka yi da jikinsu ko da shanunsu. To ba su lissafin wannan a matsayin misali a ce kullum aikin naira kaza muka yi. Saboda haka in ya ɗauko masara, in ya siyar ko nawa ne, sai ya ji yayi daraja, saboda bai lissafin wannan wahalar nashi. Yanzu komai ya canza, komai ya canza. Da manomanmu suna haɗawa da lissafin wahalansu cikin abin da suke nomawa yanzu haka, da ƙila kuɗin kayan abinci sai ya fi yanda yake yanzu. Da ƙila sai ya fi yanda yake. Kawai ƙoƙari suke su fitar da kuɗin taki da chemical da sauransu a cikin abin da suke saida, kake gani yake wannan tsadar. Kuma takin da chemical ɗin da ba namu bane, ba mu muka yi producing ba, daga wani waje aka kawo mana. Saboda kaga yanzu har yanzu ba a yi, me ake cewa, ana nan dai wani ne yake determining price ɗin abincinmu. Shi yasa ake cikin matsanancin wahala, matsanancin wahala. Ka gani, kuɗin babu shi, saboda rayuwar bata ginu akan, har yanzu rayuwarmu akan karamci ta ginu, ba akan mukayasa ba. Har yanzu wato tsakanin mu'amalar mu, zamantakewar mu, har yanzu mutane, har yanzu zaka je ka ga makaranta ana karatu ana biyan naira 1,000, 2,000, 3,000 a tam. Har yanzu ana biyan malami 10,000 ya yi haƙuri, malamin makaranta ƙila ƙasa da hakan ya yi haƙuri. To amma kuma fa ba wanda zai bashi abinci, ba wanda ya tuna cewa to 10,000 nan fa ba zai kawo mashi abinci sau 30 a sati ba, a wata ba, wato kwana 30 a wata ba. Ba wanda ya tunanin waɗannan abubuwan. To shi yasa rayuwar, ban san ya zan yi bayani ba. To amma dai ala kulli halin, wato rayuwar al'umma duniya ta canza yanzu. Yanzu rayuwa ta ginu ƙwarai akan kuɗi, saɓanin da mutum zai iya yin wata bai buƙaci cash ba, ko zai tsawon lokaci bai buƙaci cash ba, ba abin da zai sa ya buƙata ɗin. Saɓanin yanzu duk motsi abin da kake buƙata ke. Allah ya gyara mana. To a tana ta julai masu ahadun, watan kawai za a sake su shikenan su ta hayayyafa, ba wanda zai taba su. Me za ka yi da su? Ga su nan, baka ga ko diya ba ma sai ka ji kawai raƙumi 100, raƙumi kaza, saboda akwai su suna nan kawai hayayyafa suke yi. Mutum ya gaji ɗaruruwan raƙuma. Hatta idza kana zamanu Usman ibn Affan arab amara bi ta'rifiha thumma tuba'u fa idza ja'a sahibuha utiya thamanaha. Har lokacin da Sayyidina Usman ya zo zamaninsa, sai ya umarni da a sanar idan an ga balatul ibili, raƙumi ya ɓace, a yi cigiya. Idan ba a sami mai shi ba, a saida. Saboda kamar yadda muka ce, in aka aje za ta zama tana ta istihlaki, kuma istihlakin da ba dole ya zama shi mai shi zai iya zama nauyi akan wanda yake kula ɗin, koko akan baitul mali, koko ma ya zama har wurin da za a ajan ma ya zama wahala. Saboda haka sai a sayar. Idan ma abucinta ya zo, sai a bashi kuɗin da aka sayar ɗin.
Wato kiman. To amma dai kaga duka wannan abu ne wanda ba wanda zai yi sai imam, sai shugaba. Ko ba zai yi kawai kai ka sami raƙumin mutane ka sanar, in baka sami mai sayarwa ba kawai mai shi ba, kai kaɗai akan kanka kawai kai deciding ka saida akan price ɗin da gada ba. Kaga ba abu ne da zai yi ba. Dole sai an haɗa da alƙali ko shugaba cikin al'umma, misali a sarki ko shugaba dai ya zama da sanin sani shine zai umarni cewa to a sayar da wannan abin a kaza. Ya zama kamar hakan kenan tsakaninka da mai abin. A babu sadaqatil hayyi anil mayyit. Wato wannan babin yana magana akan mai rai ya yi sadaka da neman Allah ya isar da ladan zuwa ga matacce. Wato kamar yadda muka sani, shi mamaci aikin alkhairin da aka yi ko ya zama sababin yi ko aka yi wanda yake ibada ce ko dai maliyya ko kuma abu ne wanda amfanin shi yana isa zuwa ga wani. To ƙaulan wahidan idan aka yi wa mamaci yana amfaninsa. Ina fatan mun fahimta. Idan aka yi mamaci yana amfanansa. Shi yasa malaman malikiya suke da magana akan an sani mutum ba zai rasu ana bin shi sallah ka ce za ka yi masa sallan da ake bin sa ba, ko ba za ka yi masa sallah ba, saboda ibada ce badaniya mahdha. To so ba mai yin ta sai wanda take kansa. Amma duk ibadan da take tana da alaka da kuɗi, to wani zai iya yi wa wani. Shi yasa kamar yadda muka ce hajji ya zama wani zai iya ma wani saboda ibada ce da ta haɗa kuɗin da jikin ko. To haka kuma sadaka, saboda wani abu ne da za ka yi don amfanan wasu, kuma abu ne wanda yake da kuɗi. To don haka ladan shi zai iya kaiwa wanda kai ma a matsayin sadaka gare shi. حدثني يحيى عن مالك عن سعيد بن عمرو بن شرحبيل ابن سعيد بن سعد بن عبادة عن أبيه عن جده أنه قال: خرج سعد بن عبادة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه، فحضرت أمه الوفاة بالمدينة، فقيل لها: أوصي. فقالت: فيما أوصي؟ إنما المال مال سعد. وتوفيت قبل أن يقدم سعد. فلما قدم سعد بن عبادة ذكر ذلك له، فقال سعد: يا رسول الله، هل ينفعها أن أتصدق عنها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. فقال سعد: حائط كذا وكذا صدقة عنها لحائط سماه. Wato wannan hadisin ga nan daga ‘yan gida ne, family ne, ɗa ne daga baban shi daga kakansa. Haka, watan hadisi ne dai na family daga Sa'id ibn Amr ibn Shurahbil ibn Sa'id ibn Sa'ad. To Sa'ad din ne abin ya shafe shi. Saboda kana bihi an jaddi haka. Annahu qala, yace kharaja Sa'ad ibn Ubada ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Ubada, Allah ya kara masa yarda, ya fita tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗaya daga cikin magazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mahaifiyarsa a garin Madina wafati ya zo mata. Sai aka ce mata ki yi wasiya. Sai ce to a cikin me zan yi wasiya? Wasiyan me zan yi? Innamal malu malu sa'adin. Dukiya ya riga ya zama na Sa'ad, wani wasiya kuma zan yi? Ka san idan mutum wafati ya zo mashi, to ba laifi ya yi wasiya, amma wasiya a cikin abin da bai wuce 1/3 na dukiyansa ba. Abin da ya sa haka, A wannan lokacin dukiyan ba nashi bane. Kaman mutum ne wato ya jinkirta kyautatawa sai da ya zama shi baya buƙatuwa zuwa ga wannan dukiyan, sannan kuma sai lokacin da dukiyan ya riga ya zama na wasu, sai kuma a lokacin sai kuma yake ƙoƙarin ya ce a lokacin zai yi aikin ihsani ɗin ko aikin kyautatawa. To sai shari'a ta taƙaita masa abin da zai iya wasiyan a ciki. Na ɗaya dai, ba za a yi ma wanda yake da gado wasiya ba, saboda ya zama kamar wata dabara na canza farillan da Allah subhanahu wataala ya farzanta wa mai gado ɗin. Idan za a iya mai gado wasiya, kaga in mutum ya ɗauki ɗansa ya mashi wasiyan wani sashi na dukiyansa ƙari akan rabonsa, kaga ya zama ya zalunci saura kenan, kuma ya zama dalilin haddasa fitina. Ma to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana la wasiyata liwarithin ba. Wannan ne wasu suke ganin cewa shi ya share la wasiyata liwarithin ɗin nan, shi ya share wancan ayan kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina. Sai suke ganin cewa la wasiyata liwarithin hadisi ne ya share wancan ayan. To amma dai malamai da dama suna ganin ba haka bane. A ayatul mirath, a yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unthayaini zuwa ƙarshe, da Allah ya zo ya raba gado shine ya share wancan ayar ta wasiya. To aka ce mata ki yi wasiya, ko kina da wani abu da kike so ki faɗi a cikin dukiyanki. Yace to a cikin me zan yi wasiya? Ai dukiya ya riga ya zama dukiyan Sa'adu, saboda dama shi kaɗai ne ɗanta. Sai kuma ta rasu kafin Sa'ad ɗin ya dawo. Da Sa'ad ya dawo, bawan Allah, aka faɗa masa wannan, sai ya ce wa man sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda ita bata wasiyan, misali kila ta ce sashi kaza na dukiya na ai sadaka da shi ko a ɗauka ai wani aiki da shi daban, ta bar wa Sa'adu saboda ta san Sa'adu ɗin ba zai wato disappointing ɗinta cikin kyautata amfani da wannan dukiyan ba. Ta kaga ita ta yi abin da ya dace, ta ba shi tarbiyya kuma ta jingina masa tasarrufi cikin dukiyan, shi ma kuma ya yi abin da ya dace ta hanyar cewa to bari ya cire wani sashi na dukiyan kuma daga cikin mafi alkhairin dukiyan ya bayar gare ta don ya zama sadaka jariya ga mahaifiyarsa. A wato mai wannan dukiyan wadda ita ta wahala, saɓanin abin da da yawa yanzu za a ga wasu waɗanda Allah subhanahu wataala ya rasar wa imani suke yi, ko a iyayensu sun rasu sun bar masu dukiya, kaga ko suna ma ƙosawa iyayensu tafi su bar masu dukiya, ko sun rasu sun bar dukiya, kaga ana fama da su akan wani aikin alkhairi da iyayen suka saba yi, cewan a ci gaba da wannan abin, sun ƙi yadda. Kila kula da wata makaranta ne, kila wani islamiyya ne, kila wani masallaci ne, kila a'a wani maraya ne baban yake ɗaukar nauyin iliminsa ko makamantan wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙwarai da gaske. Bashi ma wasu za su ce su ba su yadda a ɗauka a biya ba. To wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa ce? Allah Ubangiji ya gyara mana. Da akwai masu imani kuma. Akwai masu imani. Akwai yaron da ya zo ya same ni da daɗewa, ban zan iya san tuna shi ba yanzu. Mahaifinsa ya rasu ya bar dukiya mai tarin yawa, mai tarin yawa, kuɗin na da yawa ya wuce tunani. Sai wani abokin mahaifin wanda yake kuma yana da mukami a cikin gwamnati a lokacin. Babba ƙwarai, ina zaton minista ne, ba ma zato ba dai minista ne. Sai ya zo ya ce wa ‘yan uwan mahaifin cewa to yana bin bashi, akwai dukiyansa a hannun wannan mahaifin nasu mai yawan gaske. Ya faɗi kuɗi mai tarin yawa ƙwarai, ya ce nashi ne. ‘Yan uwan mahaifin sai suka ce ba su yadda ba. Kuma alhali an san ba yadda wani amini kamar wannan mutum. Amma suka ce sam ba su yadda ba, su kawai in ma ya matsa za su je su faɗa wa shugaban ƙasa ina ya samo wannan kuɗi. Sai yaron ya zo ya same ni cewa to su dai shi da mahaifiyansa sun kasa sukuni, ko da duka abin da suka gada ne za su ba mutumin nan, suna son su bayar.
Su dai mahaifinsu ya zauna lafiya a makwancinsa. Ko da duka rabonsu ne da shi ɗan da mahaifiyarsa, za su ɗauka su mayar wa, don sun san wannan mutumin yadda yake da mahaifinsu, in ya ce yana bin mahaifinsu ba shi gaskiya ne, tsakaninsu sai Allah, kuma kamar mai gidan mahaifinsu ne. To idan tun da ya faɗa yana bi, su sun yadda. In shari'a ta yadda su ɗauki nasu kasan a gadon su bayar, to za su ɗauka su bayar. To kaga akwai masu wannan imanin, alhamdulillahi, masu tausayi ɗin. To amma dai da yawa yanda barista ya faɗi ne, bashin ma sai kaga ana fama da mutane. Ya za a cire bashi a biya wa wanda yake wajibi ne a ka'idan shari'a ne, ko da zai yi istihlakin dukiyan duka. Shari'a ta yi umarni dole a ƙaddamar da shi. To saboda haka Sa'ad ya ce hal yanfawa na tasaddaqa anha. To wannan a sadaka filan mun gane cewa kamar waƙafi kenan. Ina nuna mana muhimmancin waƙafin har yanzu. Watan kamar waƙafi ne na zai bayar ga al'umman musulmi, a ci gaba da amfani da wannan gonakin a matsayin wasu kaya na al'umman musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a zai iya yi, ya ce to gona kaza da kaza ya bayar sadaka a gare ta. Ina zaton an nuna min gonakin wuraren wasu manyan hotels ne yanzu. Ina zaton ta ɓarayin alƙiblan babu ko ƙofa na uku ne, na manta ko na uku ko na 53 a Madina. A suke. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن أمي افتتلت نفسها وأراها لو تكلمت لا سركي تصدقت أفأتصدق عنها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. أتونا حديث غانن da isnadin shi daga sayyidatuna Aisha iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato ran mahaifiyansa ya fita kamar tana son ta magana, yayi an zara ran kamar tana son ta magana, yana ganin da ta magana kamar tana so, irin ya san halinta, ya san yana karanta fuskanta, zai gane abin da take so. Saboda haka da ta yi magana bata dai faɗi ba, amma ya fahimci tana son ta ce ai sadaka ne da wani sashin dukiyanta. A shin zan iya yin sadakan maimakon ta, in wakilce ta cikin yin sadakan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, zaka iya. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا من الأنصار من بني الحارث بن الخزرج تصدق على أبويه بصدقة فهلكا فورث ابنهما المال وهو نخل، فسأل عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال قد أجرت في صدقتك وخذها بميراثك. Wato kamar yadda muka sani, a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana komawa a cikin sadaka ko a cikin hiba. Ba a bayar da abu kuma a koma ma abin. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta shi da kaman komawa amai, wal iyazu billahi. Ka san dai mafi munin abin da za a misalta, wato mutum ya gane ƙazantan wannan abin kenan. To hadisin ya zo akan cewa wani mutum daga Banul Haris ibn al-Khazraj ya yi sadaka ga mahaifansa, wato ya baiwa mahaifansa abu a babin hadiya. Ka san ita sadaka idan ta zama ta haɗu da silatul rahimi, to ita ake kira hadiyya. Sadaka ita ce abin da ake barawa dan Allah kaɗai. Ko? Afwan, ba silatul rahimi ba, silatul rahimi ta zama hiba. Idan ta haɗu da neman yardan wanda ake ba. Ina fatan mun gane. Ta haɗu da neman yardan wanda ake ba. An yi dan Allah kuma ana neman soyayyan wanda aka ba, to ai ta ake ce ma hadiya. Saboda haka sadaka za ta iya ɗaukan sunaye abubuwa daban-daban. Ba dole sai irin wancan sadaka da ake ba na zakka wanda ba za ka ba. Ya zama shikenan matan ta hayayyafa, sai ya zama dalilin wannan baban ya buƙatu zuwa ga kuɗi.
To a nan saboda wannan nauyin na ƙarin iyali da ya yi, to a nan sai malamai suke ganin za a iya bashi sadaka a wannan, ɗan zai iya bashi sadaka a wannan, saboda bai zama mashi wajibi ya ɗauki nauyin waɗannan ƙarin ba. Ko kuma a'a, baban ya zama mutum ne gashi an bashi duk abin da ya kamata ya wajaba na haƙƙi a kansa, amma sai ya zama ya cika rigima. An bashi mota wata fashin, ya ga wata wanda tafi wannan, kawai ya bada tashi saboda ya san ɗan shi mai kuɗi ne, ya bayar, in ɗan ya dawo zai biya a canza masa mota. To kaga canza mota ba lalura ba ne, ko ya je ya dinga cin bashi ko makamantan wannan saboda tunanin ɗan zai biya. To duka waɗannan malamai suke ganin cewa a irin waɗannan yanayin za a iya a bashi sadaka, amma ba haka ba, ba sadaka tsakanin ɗa da uba. Da haka sai mu ɗauke shi nan a babin hadiya kenan, wallahu alam. Sai kuma bayan sun rasu, sai ɗan ya zama shi ya gaji wannan gonan, gona ce ta dabino, sai ya zama shi ya gaje ta. To kuma kaga shin ya halatta kenan ya komawa abin da ya riga ya bayar? Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a komawa abin da aka bada. To shine sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce kad ujirta fi sadaqati, a kana da ladan sadakanka da ka bayar a matsayin sadaka ga iyayenka, wato wannan hadiyar da kai masu. Wa khudha bi mirathika, yanzu kuma haƙƙi ne Allah ya riga ya baka, Allah ne ya yanka maka wannan abin a matsayin gado, saboda haka sai ka karɓa kuma yanzu a matsayin gado, ka ƙara ɗauka ta dawo maka. Nigeria ta yi signing wani Samoa Agreement. Wato abin da nake so ɗan uwa shine, dan Allah mu zama masu adalci ga waɗanda muke so da waɗanda ba mu so. Don Allah, ba illa bane hamasa saboda kishin addini, wato kishin addini, amma a yanda na ji daga bakin waɗanda suke da masaniya ƙwarai a wannan abin, ba yanda muke zato Najeriya ta je ta sa hannu a shigo da auren jinsi da menene da sauransu, sam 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 ba haka bane, sam ba haka bane. Kuma abin da ya sa na gaskata su, akwai abin da mutanenmu ba su ganewa. Mu fa ƙasan nan matsalar mu ba ta irin wannan kishin addinin bane. Irin wannan kishin addinin akwai shi cikin talaka da babba, cikin talaka da mai mulki, duka suna wannan kishin, irin wannan kishin na misali za a shigo ma al'umma da wani abu wanda ya saba da al'adansu, su tsaya tsayin daka. 'Yan majalisa ko ba ku ce su yi ba, za su yi, suna yin ma ɗaruruwa ba ku sani ba. Abin da 'yan majalisar mu musulmi misali suke karewa na haƙƙin musulunci da musulmai, wanda limamai suka sani a mimbari bai fi 1 bisa 5 ko 10 ba. Haka wanda suke riƙe da mukamai da ofisoshin gwamnati manya, abin da suke yi na kare abin da yake maslahan musulunci ne, ba abu kaɗan suke yi ba, suna yi wallahi. Mu matsalan mu matsalan corruption ne, matsalan manyan mu inda ba su iya haɗe yawun mu, abin da yawun su abin da ya shafi corruption ne. Wannan kan babba da ƙarami ma, ba wai sai manyan kawai ba, duk ƙasar babban matsalar ƙasan kenan. Amma irin waɗannan abubuwan galiban gaskiya, wato in ka ga ya faru sai dai a babin gafala galiban, wato sun gafala, an yaudare su, sun sa hannu ba tare da su sani ba, amma suna kishin addini. Karka ce ai lalatattu ne, mazinata, makaza, misali misali. Abin da muke so mu gane, da yawa daga mutanen da lalatattun ne ila akhir, mazinata ne, suna neman maza, suna kaza, suna, amma ba za su yadda wannan abin ya zama doka ba. Za su tsaya tsayin daka, su yaƙi, su faɗa kan kada a mai da shi doka. Ina fatan mun fahimta. Sura gaskiya wannan abin da ake faɗi a ba yanda ake faɗansa, wato Nigeria ta sa hannu amma da sharaɗin ba za ta shiga cikin wannan tarkacen ba. Musamman ma kuma abin da suke ta faɗa su jami'an gwamnati ɗin, Nigeria tana da doka da ta riga ta yi.
Na cewa bata yadda da wannan aure, amma so da yawa hamasa akan kishin addini, akan kuskure, yana haifar da al'umma su faɗa. Mu ƙasar mu fa, ƙasar mu ƙasa ne masu addini sosai, irin wannan addinin. Ba mu da matsalan wannan nan abin da ake so ɗin ba, kuma akan hakan ne suka karɓa. Sannan akwai wani abu kuma a cikin zamantakewa ta duniya. Shugabanninmu suna matukan ƙoƙari a wannan janibi. Allah ya sani, in ban masu adalci ba, Allah zai tambaye ni. Dan na san ƙoƙarin da wasu suke yi akan wannan. Suna matukan ƙoƙari, amma ƙoƙari ne a wajen kyamara, ƙoƙari ne off record. Ba zai yiwu a fili su fito a irin matsayinsu su bayyana. Yanzu misali, akwai wata 'yar ƙasanmu musulma da duk mun sani dai, aka bata babban mukami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana da zaɓi cikin abu: ko ta fito ta nuna tana goyon bayan waɗannan abubuwan da hakikansu ma duk kila ma a iya cewa mutum ma yadda da su ma kafirci ne, ko ta haƙura da wannan mukamin. Kila idan ta karɓa, ta ƙarƙashin ƙasa tana yaƙan abin, ta ƙarƙashin ƙasa tana yaƙan abin, tana da dama da za ta yaƙi abin, amma a fili ba ta da yanda za ta yi, ko ta riƙe muƙamin ko ta nuna goyon, ko ta aje muƙamin ko ta nuna goyon bayan siyasunsu. To duniya yanzu wanda ya riga ya sami ɗaukaka ya kai irin waɗannan matsayin, akwai abubuwa da yawa da ba za su ambatu ba. Lokacin da aka sami wata mai ɗibabben albarka, mara albarka, dama bata gaji albarkan ba, ta je asiman daular musulunci na Najeriya, Sokoto, ta faɗi kalmomi mafi munin batsa da zagi ga janabi mafi tsarki. Malamai da almajirai da al'umma sun fusata, sun nuna fushinsu da duk abin da duk da ma ba a sani ba sai bayan an raba ta da rayuwanta. Da kafin a raba ta da rayuwanta ne da malamai za su ce a ɗauke ta a kai ta wajen hukuma a yi mata hukunci. Amma ba ma wanda ya sani sai bayan an riga an ƙarar da ita, ko sai bayan ba ta a duniya, sannan kowa ma ya san abin da ya faru. Saboda haka a nan sai muka zama tsakanin zaɓi biyu: ya za mu shagala da nuna ƙazantan kisan ne, wanda ƙazamin ne, abin da aka yi na kisan ƙazamin ne, to shi za mu shagala da nunawa, ko ƙazantan girman ɓatanci ga aljanabu tahir? To kowa sai ya zaɓi abin da zai zaɓa a ciki, kowa gwargwadon abin da ya fi ganin girmansa sai ya yi magana gwargwadon abin da ya fi ganin girma. Amma da yawa daga wanda suka fito suka yi ta idanan kisan, kaza ba a yi daidai ba, kaza da sauransu, ya zama musu dole ne saboda kujeran da suke kai. Ina fata an fahimta. Ƙila in kuka haɗu ku biyu, za su ce maka ku ƙara wuta, muna tare da ku 100%. Ƙila ƙoƙarin gudunmuwan da suka bayar ya linka na mai wa'azin da ke kan mimbari sau 10 ko 20. Amma kuma su ake tsine ma, su ake tsine ma, su ake wa'azi ana zagi, ana huɗuba ana zagi. Amma ba yanda za su yi a mukaminsu na gwamna ko na minista ko makamancin wannan su fito su yi magana irin wanda ni, kamar yadda nake faɗi kullum, kurtu kurtu mari anini ko ɗaya a jikina zan fito na yi. To ya kamata mu gane wannan, kuma mu riƙa wa mutane adalci cikin mu'amalan mu da su, mu riƙa zurfafa hange a cikin wannan. Amma ina tabbatar mana, ni waɗanda na sani a gwamnati musulmai, waɗanda na sani 100%, ba 99.9 ba, 100% ba za su bar irin wannan dokar ta wuce suna kallo. 100% wallahi ba za su bar ta. Za su yaƙe ta da duk abin da suke da shi, ko a bayyane ko a ɓoye. Waɗanda na sani, ban ce babu musulman da za su iya barin ba, amma ni waɗanda nake magana da su za su iya ƙoƙarinsu. To amma iya ƙoƙarinsu ba zai rubutu ba, Ba za su fito su faɗa ba, kuma za su yi duk yadda za su yi kar a ji su suka yi kaza, saboda su ci gaba da kare wannan kujerar tasu, su ci gaba da wakiltanka da kare maka haƙƙinka a inda suke ɗin. To da haka wallahi suna ƙoƙari, waɗanda aka yi ta tsinewa an ɗauki alhakinsu matuƙa, matuƙa da gaske. Ya danganta da niyyan wanda ya yi. Idan ya yi da niyyan kishin addini da sauransu, ana fatan ya sami ladan kishin na addini. Amma duk da haka, da Allah a riƙa tsananta bincike akan irin waɗannan abubuwa. Irin waɗannan abubuwan lallai shugabanninmu na musulunci, wato masu wakiltan al'umma, mafi yawansu sun san da wannan abin kuma suna tsaye a kai fiye da duk yadda muke zato. Matsalar mu fa, kamar yadda nake ta faɗi, matsalar mu na kasa haɗe yawu ne. Shine matsalan ƙasar mu kawai mafi girma. Mutane ba su iya barin dukiya ta tafi zuwa ga abin da aka tanaje ta don shi. Amma irin waɗannan matsalolin gaskiya gwargwado gwargwado waɗanda na sani ne suna matuƙan ƙoƙari wajen su ga ba a watsar da watan ƙiyam ɗinmu da mabadi ɗinmu ba. Amma wasu sukan sami kansu a wajen da ba za su iya magana ba, ba za su sai dai su su gaya maka ko su tura maka ko su ce maka kai kai magana ko makamancin wannan, amma su ba za su ce komai ba. Da haka yan uwa, ina ganin da Allah dai a ci gaba da shugabanni addu'a, Allah Ubangiji ya datar da su cikin masu kyakkyawan niyya da masu nufin alkhairi a cikin su. Allah ya ci gaba da datar da su a abin da suke yi na alkhairi din cikin kare a ƙiyam na al'umma, abin da suke yi na daidai, musamman cikin wannan 'yan majalisunmu da kake gani. Inda don wannan ne ba za mu zagi kowane ɗan majalisa da sanatocinmu da sauran, suna iya ƙoƙari. Kamar yadda na ce, abin da suke yi ma wanda muke sani bai kai 1/5 ɗin ainihin abin da suke yi ba na kare haƙoƙin al'ummansu da irin waɗannan abubuwan da kare abin da ya shafi addininsu. Ba su bari mafi yawansu. Allahu alam kuma idan da wanda suke ba hakan ba, ni ban san su ba, ina magana akan wanda ɗan da na sani. Allah Ubangiji ya taimake mu ya gyara mana. Da haka da Allah wannan maganar samo agreement da me da sauransu, ba laifi masana su ci gaba da bi da lauyoyi suna gano lungunan da za a iya wa Najeriya wa yau a cutar da ita, amma Najeriya ba za ta shiga wannan da wannan nufin ba. Kwanan nan na karɓi bakuncin kaman a ce ambasadar 'yancin addini na America. Mun tattauna gwargwado akan irin waɗannan abubuwan, amma duk abin da suke ƙoƙari da 'yancin addini da sauransu shine shigo da irin waɗannan abubuwan. Kuma sun sani Afirka irin su Najeriya da wasu ƙasashe rufaffun ƙofofi ne, duk ta inda za su bi su shigo da waɗannan abubuwan sun gane cewa ƙofofin a rufe suke. Ƙofofin a rufe suke. Ina ban tsaya na bi abin da kyau ba, amma ina zaton kwanan nan a Ghana har wani abu suka mayar da aka tilasta su sai sun ɗauki wannan LGBT abin nan ɗin. Ko suka wani abu da zai amfani ƙasan a duniyance a tattalin arziki suka mayar ba su so, saboda dai ba za su sauka akan wannan ba. To ka gane mafi yawan su Kirista ne, amma dai ƙiyam ne, wato domin fitra ce, magana ce ta fitra. Fitra ba ta yadda da wannan ƙazantan ba. Kuma alhamdulillahi, duk da mu ne ake gani ƙasashen da suke kuma baya a ci gaban duniya, amma kuma mu ne ƙasashen da muke kusa da fitra. Har yanzu ba mu nisanci fitra ba, sawa'un musulmanmu da waɗanda ba musulmanmu ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Mu kawai muna son mu faɗa abu yanda yake ne kawai. Ba mu da wani alaka da wai ka faɗi abin da zai faranta wa wani ko ya bakanta wa wani ko gwamnati ta ji daɗi ko kar ta ji daɗi. Kowa ya san ba mu cikin irin waɗannan 'yan barandan ko? Kowa ya sani, duk mai hankali ya sani. So kawai muna faɗin abin da muka imani shi. Kuma kowa ma in ka ji muna ɗaga jijiyan wuya cewa gwamnati ba ta yi kaza, gwamnati ba ta yi kaza, mu ba muna yi da wani mu'ayyan ba ne wani.
Ni ba na cikin masu cewa gwamnatin wane ce failing ko gwamnati. Na san matsalar Najeriya ba matsalan gwamnatin shekara ta 2023 ba ne, ba matsalan gwamnatin shekara ta 2015 ba ne, ba matsalan gwamnatin shekara ta 2010 ba ne, ba matsalan gwamnatin shekara ta 2008 ba ne da bakwai ba ne, ba matsalan gwamnatin shekara ta 1999 ba ne. Matsala ne cumulative. Matsala ne, sai dai ka ce wane ya fi wane, gara wane da wane, amma matsala ce ta dukkan 'yan siyasa da dukkan ma'aikata, kai da dukkan talakawa da dukkan malamai ma da dukkan sarakuna, sai wanda Allah ya tsira. Matsala ce ta al'umma gaba ɗaya da al'umma take buƙata ta canza. Wato mu matsalanmu kamar misali ne, kana yanka hannunka, kana jin zafi, jini na zuba, kana da Allah a tare maka jinin nan, amma baka daina yankawa ba. Mu fa haka muke 'yan Najeriya. Haka muke dukanmu, ban cire kowa ba, sai dai kawai wanda suka sami dama sun fi laifi akan wanda ba su sami dama ba. Yawanci in ka ji mutum ma yana zagi, shi damar bata iso kansa ba. Kafin shi ya sami dama ne, ko yana ciki a ci shiru, ko ya fita waje ya intiƙadi, ya zaga. Ɗayan biyu ne, ko kuma da yawa yanda na lura yanzu, mutum kai kana kula da asibiti ne, sector ɗinka asibiti. To corruption a duniya a wajenka shine corruption ɗin ɗan sanda da corruption ɗin soja da na gwamna da na malamin makaranta da sauransu, amma corruption ɗin asibiti ka rufe ido a kai. Shi wannan ba corruption ba ne, saboda shi kana amfana da shi. To kowa in ka je na zagi ana corruption a ƙasa, bai tuna kansa da wajen da yake shi ma beneficiary ɗin corruption ɗin ba ne. Bai tuna ba. Banda nashi wajen, nashi wajen zai ce maka lalura ne, zai ce maka alfarma ne, zai bata mabambantan sunaye. Tana da suna daban-daban. Amma na waɗancan shi ne ya jawo lalacewan ƙasa, banda nashi. Ko? To halin da muke ciki, har da malamai, har da malamai, ban cire ba. Saboda haka abin da muke buƙata, kuma ni har ga Allah, don Allah yan uwa mu fahimci wannan ka'idan, in kuka ji mun yi zafi akan gwamnati, wallahi ni ba ina maganan wane ko wane ba ne, ba ruwana da wani wane ko wane, kuma ni ban ma da ma'aunan da zan iya assessing ɗaiɗaikun mutane a cikin gwamnati, ban da shi. Kuma ni baya cikin abin da ke gabana, gyara muke magana kawai, a gyara gaba ɗaya. Kuma ba na cewa wata gwamnati ta fi wata, ko shugaban ƙasa da ya gabata ya fi na yanzu, ko wanda ya riga wannan ya fi shi. Wannan halin da muke ciki kullum ya zo ku riƙa cewa gara jiya. Wallahi ba baki nake mana ba. Wallahi in za a yi gwamnati sau 1000 muna kan irin halayenmu da ɗabi'unmu, to kullum sai mun ce gara jiya da yau. In za a yi gwamnati sau 1000 ba mu canza ba, to kullum sai jiya ta fi yau. Kar ma mu yaudari kanmu, kar mu yaudari kanmu. Ai abubuwan da wancan gwamnatin take ta yi muke ta zagi. Ko? Yanzu aka zo aka sami wata gwamnati ta canza waɗannan abubuwan, ko muke cewa dama a koma wancan. Saboda gaskiya mu ne gaba ɗaya muke buƙatan gyara. Matsalar mu matsala ce ta al'umma gaba ɗaya, ba matsala ce ta ɗaiɗaiku ba, amma wanda nauyin ya fi girma a kansu 'yan siyasa da civil servants. Su ne mas'uliyar ta fi girma a kansu. Su ne ya wajaba su gyara, kuma gyaran nan duk da wasu suna za su yi ta magana wannan kuma ba zan dai shiga da zurfi ba, amma gyaran nan gaskiyar magana, ni in gyara inda nake, kai ka gyara inda kake, ka kyala duniya me take ciki, ka gyara daidai abin da zaka iya gyarawa. Mu gwada haka mu gani. Ga nan ana samun masu gaskiya ko? Alƙali a bashi kuɗi ya ƙi karɓa, jami'in tsaro a bashi kuɗi ya ƙi karɓa, ana samun ɗaiɗaiku. Ko? Duk da suna zama abin ƙyama cikin danginsu, suna zama abin ƙyama cikin abokansu, a ce ba su da ƙashin arziki, a ce ba su da, ba su gane rayuwa ba, a me ake cewa, a hantare su cikin dangi da cikin abokai da cikin unguwa, su zama wulaƙantattu, ƙasƙantattu, amma dai tsakaninsu da Allah Suna da wannan natsuwan zuciyan tsakaninsu da Allah, kuma ka tsaya ka ga albarkan da Allah zai sa a cikin zuri'ansu. To amma dai lalle abin hantara ne, kuma wanda suke satan namu suna tsotsa jinin namu, wallahi su muke ɗagawa hannu muna gaidawa. Na shiga Zaria wannan satin, na ga wani abu na rasa dalilin shi. Kila ina cikin wata mota da ba saba ganin irin ta ba sosai sosai, ko suna ganin wanda yake cikin ta kamar mai hali ne. Hanya za ka wuce, ba su san ka ba, ba su san wane ne a ciki ba, amma talaka da ya sai ya taso a guje yana gaishe ka, kuma ya san ba tsayawa za ka yi ku gaisa ba, ba kuɗi za ka jefo masa ba. Mutuwan zuciyan ta kai wai kana aikin ka za ka bari ka je kana gaida mai kuɗi don kaga mota mai kyau. Wallahi abin da aka yi ta mun kenan. Ba su san ni ba, ba wai sun ganni ba ne balle in ce malamin su suke gaidawa. Ba su san waye cikin motar ba, dan tintance ma ina zato. Amma dai kawai tunda babba ne bari mu gaishe shi. Kawai mutuwar zuciyan ta kai duk wani mai kuɗi ko ta yankan kai ya samo kuɗin, ko ta wace hanya ne, ko ta ƙwayoyi ne, me ake cewa cocaine ne da sauransu, ko ta damfara ne, ko ta wace hanya ce, tunda dai yana da kuɗi, to za mu taso a guje mu yi mashi yallaɓai ranka ya daɗe. Ko da ba za mu amfana da komai ba, ba tsayawa zai iya baku kuɗin nasa ba, ko gaishe kuma ba zai tsaya, wani ma ko amsa gaisuwan ba zai yi ba, ƙara ma girman kai zai yi. Don me za ka tsaya ɓata lokacinka kana gaida ɓarawo? Haba jama'a, kana kaman kana nuna masa cewan fa mun gode da abin da kake yi, ka ci gaba. Abin da fa ake yi kenan fa. Gaskiya al'umma talaka, wai ni na taɓa faɗi ran nan ko na ce ƙwaƙwalwan talakan Najeriya muhaddar ne, muhaddar ne, ya kai level ɗin da ba ma zai iya tashi ya gane haƙƙinsa ya nema ba. An ba shi haƙƙi ma yana jin an masa alfarma, an masa wajibi, haƙƙinsa na wajibi, yana jin alfarma aka yi masa. Muhaddar ne, ya kai wannan mustawan na tahdir. Idan kuma ƙwaƙwalwa ta kai wannan mustawan na tahdir, wata rana akwai wani littafi, na manta wani littafi ne, ya buɗe littafin, ina jin wani littafi ne da makaranta a sakandare na tattalin arziki, ina zato, na dai manta wani littafi ne. Ya buɗe littafin da misalin da wasu kifaye guda biyu. Ya ce to okay, ba littafin tattalin, injin motivational writers nan. Ya ce akwai kifi kala biyu, na manta sunayensu da ya faɗa. Ya ce kala ɗaya idan ka sa shi cikin ruwa ka rufe da glass, ka glass kalar ruwa ba, to zai ta cakan glass ɗin yana ƙoƙarin ya fito har ya mutu, yana attempt sai ya fito, ko da a ƙarshe zai caka na ƙarshe ya faɗi ya mutu. Kala ɗaya kuma in ya zo ya ɗan daki glass ɗin so ɗaya, biyu, uku, ya ji ba hanya, zai koma ya kwanta. Ko za ka cire glass ɗin ya shekara ba glass ɗin, ba zai ƙara tasowa ya ƙara attempting ba sai ya mutu. Ya cire rai akan cewa akwai hanya. To wannan kala na biyu shine kalan talakan Najeriya. Shine kalan talakan Najeriya. Saboda haka ba wani abu da za ka yi mashi ma ya gane ma ga abin da ya dace ya yi. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Saboda gaskiya gaskiya matsalar mu wannan ne matsalar mu. Kuma duk sauran matsaloli da kake gani, rashin tsaro, matsalar duk wata matsala da kake gani ta samo asali daga nan ne. Ta samo asali daga nan ne. Tun ana yi ana jin daɗi, ana ganin a dinga yaban mai yi, ba ruwan mutane da taya. Wai na wani mawaƙi yana cewa ba wanda zai ce taya aka yi ka sami kuɗi ko ta yin zolaya. Ko ba ruwan jama'a da wai ya kai ka sami kuɗi. Sai ka ji ƙattai suna fahari da yi maka bauta cikin duniya. Ni ne nake wanke motarsa kullum, idan bani nan dole sai an tsaya. Ni ne a kullum nake cefane, na share gida har da gun ba haya. Ni babu aikin fari ba baki, amma da mu ne ake shan miya. Don da da shi ne muke gantali, sai ya kuɗance a sa'i ɗaya. Ni babu dangin uwa ba uba, har shimfiɗa ta ina kwanciya. Bai ce da ni tashi ba ni wuri, sai ma ya kwanta a gefe ɗaya. Turƙa shi.
Lallai kuna da mukami ga Alhaji. Turƙa shi, lallai kuna da mukami ga Alhaji. Don mutuwan zuciya, a haife ka ɗa don ɓacewan basira ka bautar da kanka kana fariya. To shine wannan, a haife ka ɗa don ɓacewan basira ka bautar da kanka kana fariya. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Na'am, ga malam abin magana na hannunsa.
Assalamu alaikum Maulana. Game da masu gudun hijira haka, mutane za a zo a ɗan tashe su daga ƙauyensu su koma wani gari, misali su zo Abuja ko Kaduna ko wani guri. So sai zama in suka zo sukan kasa ma faɗar yanayin inda suke da sauransu. Sai mutum ya zo yana ɗan dubawa, sai ya samu ɗan kuɗinsa, sai ba wani wanda ya ga ya dace ya ba shi aje masa. So idan ya mutu a rasa ina ne za a sami wanda za a bawa. So kuma shi ba ga wani ɗan uwansa ba bare a ga.
Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Za a ci gaba da cigiyan danginsa, magadansa, da duk yanda za a iya, har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. In ba a dace ba kuma yana da hukuncin tsuntuwa.
Tambayan biyu kuma, mace ce wadda take driving, sai ta bige misali mutum da wanda ya cancanta ta iya yin azumi. So sai idan za ta yi azumin, tana in ta zo lokacin haida ta bar azumin ne ko kuma za ta ci gaba da azumi?
Za ta bar azumi, ba azumi da haila.
Jazakallahu khair.
Fon Maulana, dangane da batun wancan hadisi da ka abin sai na Umar ya ce masa arif thalathan. To wannan arif thalathan din yana nufin in ya faɗa sau uku? Ko kuwa na kwana uku
A'a, ya ci giya lokaci daban-daban. Misali, a yayi a nan, bayan wani lokaci ya ƙara zuwa ya yi. Malamai sun bambanta, wani suka ce idan farko-farkon ɗauka ne to ana son kullum ka yi. Idan daga baya lokaci ya ɗan yi tsawo sai a ɗan riƙa sanya tazara. Amma abin da ake nufi a nan, tunda kaga bala ce, to in yayi cigiya yau a wannan kasuwan, yayi gobe a wannan kasuwan, yayi jibi a wannan kasuwan, shine abin da ake nufi.
Dangane da batun bawa wadda ya yi wancan magana da aka yi ta tsintuwa, cewa mai gidan zai iya biya da sauran bayanai dai kamar yadda hadisi ya mana. Makallawa, ya za mu yi da hukunci yanzu Fulanin namu da suke barin dabbobinsu suna ciwa mutane amfanin gona misali? Za mu iya ɗaukan wannan hukunci akan haka mu ɗora?
Ya danganta a na wani lokaci ne, ai mun yi wannan karatun a baya.
Aiwa, afwan.
Na wani lokaci ne. Misali, idan amfanin gona ne na da rana tsaka, to kaga ya kamata a ce kai ka je ka yi gadin gonanka.
Ko ba haka ba? Ya kamata kai mai gona kana gadin gonanka, ka hana dabbobin su shiga su ci maka amfani ko su yi ɓarna. Amma idan ya zama lokaci ne da ya kamata a ce shi kuma ya ɗaura dabbobin bai ɗaure ba, sai ya bar su, kai kuma ba a zaton kana gonan a wannan lokacin, suka je suka cima mutane amfanin gona, to kaga a nan zai mana.
Allah sauƙi.
Amin.
Maulana, tambaya ta ƙarshe kan wannan ajanda da ka faɗa yanzu. Maulana, afuwan, ni abin da yake damuna shine yanzu abin da ka gaya mana dukkanmu nan na san duk wanda yake da tunani da hankali mun amsa mun yadda. Amma ni ko da a zuwa jiya da ban ji wannan ba, har na zamanto hamasa ta kai ga na yadda da abin da na ji wani ya faɗa daga wata jiha a jihohin Najeriya. To amma yanzu daga yin wannan nakan sai ya zamana ba za su fahimce ka ba Maulana, sai su ɗauki yanzu su yi kotun wani guri sai su fassara ka daban.
Mun saba wannan, ba mu wani damuwa da shi.
To shine na ce.
Wannan mun saba da shi, wannan ba wani abin damuwa bane. Kai dai ka tsaya kan gaskiya kawai.
Alhamdulillah.
Kai dai ka tsaya kan gaskiya, me za a yi kotun, me za a ce, ya za a ce, wannan duka Allah shine kuma alhasib, ba a damuwa. Yanzu ba a dai bar magana kawai. Yanzu nan da zan fito, ɗaya daga cikin uwa ya turo min an ce na ce Kirista za su shiga aljanna. To na ce irin wannan baka waiwaye, baka waiwaye. In abin da ya zama duk mai hankali sai ya koma ya ji abin da aka faɗa. Mai hankali mai son yi wa kansa adalci, wanda kuma matsayinsa bai kai wannan ba, to ya za ka ɓata lokacinka a kansa? Kuma ni daga cikin abin da na gane a rayuwa, mutane kala uku ne. Ina ganin kaman al'imamun Razi ne ko ne ya faɗi wannan, kamar ya kasa su huɗu ma. Akwai mai neman gaskiya, shi gaskiya yake ne, saboda haka zai tsaya ya binciki gaskiya ya biye kaza, baka bukatan wahala tare da shi, don shi in ya sami gaskiyan zai ɗauka. Akwai wanda shi baya son ka ne, baya son ka ne, saboda haka ko la ilaha illallah ka ce sai ya ce tambaya yayi ba labari ya bayar. Ko me za ka faɗa sai ya ɓata. Ba buƙatan ɓata lokacinka tare da shi. Akwai wanda shi ko masoyi ne, ko me za ka faɗa sai yi wa wannan maganan uzuri. Shi ma wannan soyayya ne, amma in ya kai babin ta'assubanci da ba zai gyara maka kuskure ba, to shi ma abu ne mara kyau, abin da ba a so ne. To kaga masu neman gaskiyan nan su ne mafi ƙaranci cikin al'umma. Su waɗannan biyu su ne mafi yawa. Ina fatan an fahimce ni. Wannan biyun da maƙiyan nan, da wanda ƙiyayya ta rufe wa ido da wanda soyayya ta rufe wa ido, su ne mafi yawa. To saboda haka ni alhamdulillahi, alhamdulillahi, a yafe masu? Za a yafe wanda suka yi da ijtihadi da niyya mai kyau. Da niyya mai kyau suka yi ijtihadi, gaskiya suke nema sai suka kuskure. Amma wanda ba haka bane, gara a basu da Allah. Allah ya san yadda zai yi da su. Gaskiya. Amma wanda suka yi da niyya mai kyau suna neman gaskiya ne, sun yi da kyakkyawan niyya, to wannan lallai ko baka yafe musu ba ma Allah ya yafe musu, saboda mujtahidun mukhti'un ne. Dan haka akan wakalla abin da na fahimta a rayuwa, ba a tsayawa wahalar da kai ƙoƙarin bayanin me ake nufi. Kai dai nufi Allah da abin da kake yi ko kake faɗa. Shi kuma ya mutane za su fahimta. Ni fa na ce duk musulmi yana maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ni ƙoƙarin in nuna al'ummar musulmi a daina zagin wanda ba su maulidi, a ɗauki al'ummar musulmi duk abu ɗaya, kowa na murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙoƙari na fa kenan a lokacin da nake irin wannan jawabin, a haɗa kai da nuna kowane musulmi akwai soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ake tuhuman wasu na kiyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuskure ne, kaza kaza. Irin wannan ne fa niyyan kenan, illa zaka sa maganan a wata siyaki da kake ganin za ta fi isar da saƙon.
Sai ta ba da akasin saƙon gaba ɗaya. Ka gani, aka ce na kafirta wanda ba su maulidi. Amma ka ji na fito ina cewa ni ƙarya ne, ban kafirta su. Ai ba lokacin wannan. Ba lokaci. Allah da ya taimake mu. Na. Ba lokaci. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.